Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ga ci gaban tarihin Sayyidina Ali radiyallahu anhu wanda muka saba kawo muku a wannan channel ɗinmu mai tarin albarka. An karɓo hadisi daga uwar mumunai Ummu Salama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya so Aliyu hakika ya so ni, wanda yake Aliyu hakika ya ƙi ni, wanda ya ƙi ni hakika ya ƙi Allah. Sannan a wani hadisin da aka samo daga Abu Ya'ala da Alhakim daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ni ya ce, ya kai Aliyu, kana da ɗabi'u irin na Annabi Isa saboda kin da Yahudawa suke masa har suka aibata mahaifiyarsa, sannan kuma saboda irin san da nasara suke masa suka kai shi matsayin da ba nasa ba. Sayyidina Ali ya ƙara da cewa hakika mutum biyu za su halaka saboda ni, wanda ya nuna min soyayyar da ta zarce iyaka da wanda ya ƙi ni har ƙiyayyarsa ta kai shi ga zagina. Sannan ya zo a wani hadisi daga Ummu Salama radiyallahu anha ta ce, na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Aliyu yana tare da Ƙur'ani, Ƙur'ani yana tare da Aliyu, ba za su rabu ba har sai sun gangaro mun haɗu a tafarkin Alkausara. An ruwaito daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce, mutane sun kai ƙarar Sayyidina Ali, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana mai huɗuba yana cewa, kada ku kawo ƙarar Aliyu, wallahi shi mutum ne mai tsoron Allah, mai yaƙi cikin ɗaukaka addinin Allah. Ibn Sa'ad ya faɗi cewa an yi wa Sayyidina mubaya'a a washe garin da aka kashe Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Gaba ɗayan sahabbai da suke cikin Madina suka yi mubaya'a in badda Dalhatu da Zubairu. An ce sun yi ne ba dan suna so ba, dalilinsu kuwa shine a jira har sai an kamo wanda suka kashe shi. Sayyidina Usmanu an hukunta su, saboda haka sai suka fita suka tafi Maka tare da Nana Aisha, daga can suka wuce zuwa Basra suka haɗa mayaka suna neman a ɗauki fansar jinin Sayyidina Usman. Sayyidina Ali shi ma ya fita zuwa Iraki tare da tasa rundunar, suka haɗu a Basra. A nan aka yi yaƙin da ake cewa Waqi'atul Jamali, wato yaƙin raƙumi. A nan wasu munafukai suka sami dama suka kashe Sayyidina Talhatu da Zubairu. ‘Yan uwa, ku saurare mu a ci gaban wannan tarihi na Sayyidina Ali radiyallahu anhu.